Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a na cikin wannan gida namu mai albarka, muna muku fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan gida namu mai tarin albarka. To ‘yan uwa, da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu wannan sanarwa ne da muka ce za mu yi saboda mun buɗe wannan channel ne sabuwa, ba ma fara ba da irin wasu sirrika da muka ce za mu bayar ba, shi ne muka ce to yau insha Allahu za mu muku bayani ga dalilin da ya sa muka buɗe wannan channel mai albarka. To kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sanarwa, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ɗan uwa ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, sannan ka danna liking ka yi sharing nashi zuwa ga ‘yan uwa almajirai. Mun gode. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, mun buɗe wannan channel ne mai albarka domin taimakawa ‘yan uwa almajirai da sirrika da laƙunƙuna asararu dai gabaki ɗaya, wani lokaci har da magunguna na cututtuka iri-iri da izinin Allah. To ‘yan uwa, wannan niyya da muka ɗauka na ba da wa'innan alƙawulluwa da muka ɗauka, ‘yan uwa sai kun ba mu ƙwarin gwiwa wajen ba da gudunmawa wajen danna mana alamar subscribe, domin ko da mutum na so ya yi abu, in ba tare da haɗin kan mutane ba, to ba lallai ba ne ya iya yin shi. To amma in mutane sun ba shi haɗin kai, in ‘yan uwa almajirai suka ba mu haɗin kai, to da izinin Allah za mu ci daɗin wannan abu, sannan kuma dukkanin wanda ya shigo wannan channel namu zai ƙaru da ɗimbin ilimi da izinin Allah. To kamar bayanin da na ce zan yi, insha Allahu mun buɗe wannan channel ne domin taimakawa ‘yan uwa. Da izinin Allah, kamar littattafai na asararu, insha Allahu littattafan da aka fi dacewa kuma aka san su ne haƙiƙanin asararu, insha Allahu za mu kama kawo su sirrikan su a cikin wannan gida. Wani littafi ma in ka duba ya kai wajen shekara 1000 baya. To wa'innan ire-iren wa'innan littattafan su ne asalin asararu, wanda in ka mallaki wani sirri ƙwara guda daga ciki, to Allah ya raba ka da talauci. Kamar shi wannan littafi na Shamsul Ma'arifil Kubra, littafi ne sahihin littafi wanda har ma wasu mutane suna ikirari da cewa ba mutum ne ya rubuta wannan littafin ba, har suna cewa wai aljanu ne suka rubuta wannan littafi. Lallai wannan littafi Allah ne mai iko, kuma Allah in ka ga ya ba mutum abu, to kada ka tambayi dalili, Allah shi ke yin komai, yana ba wanda ya so abin da yake so ya ba shi. Allah ya ba wannan marubuci ilimi da fasaha da hikima har ya rubuta wannan littafi na Shamsul Ma'arifil Kubra. Sannan ya rubuta littafin Manba'ul Usulul Hikima, ya rubuta Lu'ulu'u wal Marjan fi Taskhiril Malakul Jinni, sannan kuma littafin shi na huɗu ya ɗan kwanta min ‘yan uwa. Kamar littattafan da muka ce za mu kama kawowa, kamar irin su Nurul Rabbani fi Ilmin Rauhani na Sayyidi Abdul Fatahi Sayyidi Ɗauki Misra, kamar su Abu Ma'ashar Falaki Kabir, kamar irin su Al-Awfaq lil Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam, kamar irin su Mandalil Hatim Sulaimaniya fi ilmin Rauhani, kamar irin su Ahkamul Hakim fi ilmin Tanjimi, kamar irin su Sahirul Ahmar, kamar irin su Kitabu Jawahirul Khamsa, insha Allahu irin su Igasatul Muslim, irin su Ahkamul Hakim fi ilmin Tanjimi, irin su Jinnu wa Ifritu wanda Sayyidi Abdul Fatahi ya rubuta. Wannan littafi ya tattaro yadda jinnu da ifritu suke, sannan kuma da sauran dai littattafai dai iri-iri daban-daban, musamman ma Shamsul Ma'arifil Kubra. Shamsul Ma'arifil Kubra marubucin ya rubuta babi-babi da yawa, wajen babi 40 ma da wani abu, wanda ya yi bayani akan lokutan ma da mutum zai yi aiki da dai sirrika dai kala-kala daban-daban, irin su Manba'ul Usulul Ramli wanda marubucin ya rubuta iyakan tushe hikima akan ramli, ya rubuta duk bayanai akan ramli, irin su mene sunan littafin ga na Abdul Fatahi Sayyidi Ɗauki mai suna, insha Allahu ina ganin littafin Ismullahil Azim ne, wanda ya tattaro dukkanin sirrika na Ismullahil Azim ya sanya a cikin littafin sa. Sannan kuma da kwai littafin sa na Igasatul Muslim, ya yi bayani mai yawa yadda ma mutum zai yi aiki Da sauransu, da kuma yadda ake yin aiki da aljanu da rauhanai, duk ya kawo insha Allahu. To irin waɗannan sirrika in ka duba wani littafi ya kai shekara 100 baya, shekara 100 baya, kuma wallahi dukansu malaman da suka rubuta waɗannan littattafai malamai ne masu hikima, sannan kuma masu fasaha, wanda Allah ya ba su ilimi kuma suka rubuta domin wasu na baya in sun zo su amfana. Kamar littafin Shamsul Ma'arifil Kubra, wannan littafi da yawa mutane na biɗan shi ido rufe, wasu sun san shi, wasu ma ba su san shi ba, kuma sun san shi amma ba su san inda za su sami wannan littafin ba. To littafi ne shahararre wanda a cikin asararu ba na ce ba, da ƙyar a samu sai dai makamantan shi wannan littafi. Biyu ne shi ma na Mambawul Usulul Hikima. Mambawul Usulul Hikima ya tara sirrika kala-kala, iri-iri, daban-daban. To insha Allahu wasu ma littattafan ban ma kama sunansu ba. Insha Allahu in dai ƴan uwa suka ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa, har Allah ya sa muka samu mutane a wannan channel, to insha Allahu za mu kama kawo wa'innan sirrika na wa'innan littattafai da izinin Allah. Domin wasu ma littattafan har saidawa muka yi. To insha Allahu in dai tafiya ta yi tafiya muka samu mutane mabiya wannan channel, to insha Allahu da sayarwa da bayarwa, insha Allahu za mu riƙa ba da sirrika ingantattu kala-kala, iri-iri, daban-daban, wa'inda aka samu masu asali, wa'inda suke da asali daga manya-manyan malamai na asararu a faɗin duniya. Insha Allahu kun ji ƴan uwa wannan sanarwa, taƙaitaccen bayani kenan insha Allahu. Nan muka zo ƙarshen wannan sanarwa. Ƴan uwa, kada a
Subscribe da danna ƙararrawar sanarwa da yin liking da yin sharing nashi zuwa ga ƴan uwa almajirai. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Allah ya dafa mana a dukkanin lamuran mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal.